الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka dawo cikin wannan darasi mai albarka wannan sati ko kuma yini ko safiya na Laraba 25 ko wani ɓangaren 25 ga watan 6, 2025, shi gaba da karatun usulul fiqh a cikin littafin Alwajiz fi Usul Fiqh. Muna cikin al-mabhath al-awwal bayan mun shiga qawaid na usul. Yau insha Allah da izinin Allah wannan shine kaso na farko da za mu fara shimfiɗa a kansa akan usulul fiqh, musamman abin da ya shafi qawaid fiqhiyya. Al-mabhath al-awwal: wad'u al-lafzi lil ma'na bi itibari al-ma'na. Ƙarƙashin wad'u al-lafzi bi itibari al-ma'na za mu samu al-khassu wal 'ammu wal mushtarak. Wannan fa a kowane wato lafazi na nassin Alƙur'ani ko na sunna za ka tadda wa'annan ma'aunan, in dai a babin umarni ne ba hani ba. In kuma yana da ma'anar usul fiqh zai shiga ƙarƙashinsa. Ba ma magana kan ayoyi da suke magana kan aqida, ba ma magana kan ayoyi da suke magana kan labarai. Allah ya ba da labari akan umamus salifa, al'umma da suka wuce, ko kuma abin da zai zo, ba shi muke zance ba. Muna magana ne akan ayoyi muhkamai, aya muhkamiya ba mutashabiya ba. To muna da amu da khasu da mushtarak. Wal khasu yandariju tahtahu. To khas, a ƙarƙashin khas kuma shi ma yana ƙunshe da al mutlaqu wal muqayyadu wal amru wan nahyu. Kun gani? To da bene bene ake buƙata yanzu mu dinga rigewa. Na ban ji ba. Akwai shi amma ne ba na faɗa ba ne, amma ba su rubuta ba. Wato kuskure ne wajen dama inji ne ya shafe shi. Muna da al-mutlaq, al-muqayyad wal amru wan nahyu. Wa ala hadha sanaqsimu hadha al-mabhatha. In dai haka ne, to za mu raba wannan babi ila thalathi matalib, zuwa wato matlabi guda uku. Al-awwalu fil khas, الثاني في العام، والثالث في المشترك. To yanzu za mu magana akan khas. Al-madhhab al-awwal al-khas. Na farko za mu yi magana akan ta'rifin al-khas. Menene al-khas? Menene nau'in khas? Al-khas fi al-lugha. To in mun koma asalin malaman lugha, al-khas shi suke nufi da al-mufrad al-munfarid, abin da ya zama shi kadai, fard. Min qawlihim, a maganan yan lugha suna cewa ikhtassa fulanun bi kaza, yanzu wane shi ya keɓu da abu kaza, wato shi kadai ne mai wannan abu. To ai in farada bi, wannan shine kadai abin da malaman lugha suke nufi da khas gunsu. Amma malaman usulul fiqh fa, wa fi istilahil usuliyina, yanzu mun dawo gida yare yan gidan da muke ciki, su kuma suna nufin huwa kullu lafzin, dukkan lafazi, wudi'a li ma'ana wahid ala infiradin, duk lafazi na Alqur'ani ko na sunna wanda aka shimfiɗa shi kan abu ƙwaya ɗaya tak. Za mu je ku ga misalan zai zo. Wa bil misali yattadihu al maqal, haka suke cewa, wa bil misali yattadihu al maqal. Wa hiya wa huwa thalathatu anwa' nau khas yana da nau'i uku. Akwai khas shakhsi, ku riƙe wannan, wato wani mutum ne ya keɓantu da abu kaza shi kadai, sai wannan a shakhsiyarsa kenan shi. Akwai khas shakhsi, akwai khas kamar menene? Wato khas shakhsi, muna da khas nau'i, muna da khas jinsi. Menene bambancin khasu shakhsi da khasu nau'i da khasu jinsi? Gashi nan: al-khasu shakhsi ka asma'il a'lam, Kamar sunayen wato manyan mutane ko manyan birane ko dai duk wani abu na suna babba, to ai ya keɓu gare shi shi kaɗai. Yanzu misali in an ce Asad, al-Asad, in dai ana maganar dabbobi ne, to zaki ne kaɗai mai wannan sunan. Duk da ko wani kuma zai ba shi aron wannan sunan kuma, domin ana cewa ɗan adam ma zaki. Amma yanzu wannan in an ce masa wato khas jinsi, to zai zama zaki na daji kaɗai ake nufi a cikin dabbobi. Mafhum? Yayin da kuma wani zai zama, wani kuma yana zama doki, sifar doki wato ƙarfi da zabura. Mafhum? Tayyib. Na'am. Haka zalika kuma ana ce za a sifanta ɗan adam da sifar kare in yana da wasu sifofi na kare. Na'am. Ana sifanta shi da kurege in yana da wata sifa ta kurege. Ana sifanta shi da ɓera, ko ba a yi? Na'am, in ya ɗauki wata sifa ta ɓera. Kowa ya san me muke nufi. Na'am. Alhali akwai asalin sunan wanda shi ne yake karɓansa, sunansa ne shi, ba ranar zai canza. To kar mu kula da wasu da su karɓi aron wannan sunan, mu tafi kai tsaye kan shakhsi, abin da aka wanda aka ayyana ake nufi kansa. Me yasa ya kawo mu cikin waɗannan maganganu? Yana ba mu yana shiryar da mu ne zuwa ga nassi na Alƙur'ani ko nassi na sunnan manzon Allah. Wata an faɗi abu kaza, to ana nufin shi ƙwaya ɗayan san kaɗai ake nufi. Wani lokaci ana nufin na jinsi. Za mu je mu yi magana akan nau'i da jinsi, wannan shakhsi muke magana. Mislu Zaidi wa Muhammad. Yanzu duk inda aka ce Zaid, to ana nufin khas shakhsiya. Ya ba da zai zama Zaidun nan kuma Usman ne, ba zai yi ba. Ko zai yi? Tayyib. To wannan shakhsi kenan. Na'am? Ko ba zai tafi kan dabba ba. A cikin mutanen ma shi kaɗai ne wannan sunan. Yanzu yaranka a gidanka ai kowa da nashi sunan. Alhali kuma suna sun haɗu kan dukkan su ‘'ya'yanka ne. Amma dai wannan sunan daga an ambata shi, to akwai wani shakhs mu'ayyan shi yake nufi kan wannan sunan. To in ka gane shi akan sunaye, in an je kan nassi kuma zai ma sauƙi. Tayyib. Wa khasun naw'iyyun. To mun zo kan nau'i yanzu. Mislu rajul wa imra'a wa faras. Misali yanzu wannan nau'in a cikin mutane, in an ce mutane akwai maza da mata ai, amma dimo an ce rajul, to an fidda dukkan mace kuma ciki. Haka ne ko ba haka ba? Tayyib. Ko da ko wata mace za ta iya yin rujula kuma a ba ta sunan mace mai kamar maza, kaga an ba ta sifar namiji, amma dai in an ambaci rajul kam, to tunaninka ba zai tafi kan kowa ba sai shi dai wannan rajul din. Mafhum? Amma dai a nau'i ne yayi, domin shi rajul din zai kama wannan, zai kama wannan, zai wannan nau'i ne na rijal. Hadha rajulun wa hadha rajulun wa aidan hadha rajul. Amma dai Zaidu ba zai zama shine Zaidu, shi kun shine wancan kuma Zaidu, shi ba zai yi haka ba. Allah sa mun gane. To wannan nufin nau'i, bambancin nau'i da jinsi kuma zan faɗe shi yanzu. In an ce imra'a, to namiji ko ba zai shiga ciki ba. In an ce faras, la imra'a wala rajul duk ba zai shiga ciki ba, ko za su shiga? In an ce doki, to nau'i kenan. Mun koma yanzu nau'in dabbobi ne, mace ba ta ciki, namiji baya ciki. Mafhum? Haka zalika khasun jinsiyun. Yanzu kuma mun dawo jinsi, kamar misali insan. Insan jinsi ne. Me yasa zama jinsi? Da shi ake bambanta shi da dabba. Mafhum? Cikin jinsin sai ka je ka ware nau'i kuma. In ka faɗi insan, cikin insan ana samun rajul, ana samun imra'a. Ka gane? To in ka ce imra'a da rajul yana nufin nau'i ne. In ka faɗi insan, kaga kowa da kowa a mutane kam, la namiji, la mace, la babba, la ƙarami, la mai hankali, la mahaukaci, duk suna cikin insan. La musulmi, la kafiri. Shi yasa Allah ya ce innal insana, ya kawo shi lafzin jinsi. Wa min al-khassi al-lafzu al-mawdu'u lil ma'ana la lidhawati. Lafazin da aka shimfiɗa wa ma'ana ba zati ba. Mislu al-ilmu wal jahalu, wannan zati ne. Kaga yanzu an ce ilimi ko jahilci suna ne ko ba suna ba ne?
Amma wannan sunan ai na ma'ana ne, ba na zati ba. Babu mutumin da tun da aka haife shi masani ne. Asali akan kowa jahilci ne. Al'aslu fi kulli fard jahal. Dole ne daga jahilci tukunna zaka bar jahilci kai ilimi, sai ka in kana so ka fita daga wannan sunan sai ka yi ne, sai ka yi ilimi, sai fita kai daga ciki. Wannan sunan na ma'ana ne, ba sai ka yi sannan a ɗora ma sunan. Misali, mutum ya zama faƙihi, kaga ma'anan abun da ya ilmanta ne aka bashi sunansa. In mutum ya zama geography, ma'ana abun da ya ilmanta ne aka bashi sunansa. Ba kowane mutum kawai ya fito yanzu masu ilimin geography nan tun asali su yan geography, su yan technology, sun daga duka tun da suke yan technology ne, ba technician bane asalin su. Wannan sunan na ma'ana ne, ba na zati bane. Amma Zaidu sunan zati ne. Alasa kun bambanta? Kuna ji ne ko kuna bambantawa ne? Na to alhamdulillah, na haka muke so. Tayyib. Jahal suna ne na ma'ana, ba sunan zati bane. Wa inna ma kana nau'i, abin da mai da shi nau'i da jinsi min al-khas. Me yasa aka shiga da nau'i da jinsi cikin khas? Sai ya ce li'anna al-manzura ilayhi fil khasi huwa tanawulu al-lafzi li ma'ana wahid. Daukan ma'ana ƙwaya ɗayan nan kadai shi yasa aka sa cikin khas. Kun ji ko? Min haythu annahu wahidun bi ghadd an-nazari, duk da dai sai dai mu rinza ido daga kau da kai daga shine bi ghadd an-nazari an bi ghadd nazari. Bi ghadd nazari ɗaukan ma'ana biyu a lugha jama'a. Zaka ce bi ghadd nazari fi, bi ghadd nazari an. In ka ce bi ghadd nazari an, sai ya ce to duk da dai mu kau da kai daga barin, kaga dole daga barin ne zai zo. Mu kau da kai daga barin wannan kaunihi lahu afradun fil kharij, ai su din ma kansu suna da wasu ma'anoni a waje. Kamar da muka ce rajul, mace za ta iya rujula, za ta iya aikin namiji, a ba ta sifar namiji. Shi mijin namijin kansa wata rana sai ka namiji kenan. To wancan sunan da aka ce masa namiji na biyun nan na ma'ana ne, ba na zati bane. Na zatin kan dama yana da shi, wato yayi wani aiki ne na jarumta, sai aka ɗauko ma'anar jarumtan da yayi sai aka yaba mai. Yanzu ya haɗa rujula guda biyu, ga nasa na zati, ga kuma na ma'ana. To shi yasa ce ku gane Qur'ani da hadisi lafazi na zuwa da irin wa'annan rikice-rikicen. Kai kana ɗaukan sa a maganan ma'ana, shi kuma yana magana akan zati ne. To kaga daga nan kun yi fanko, kun rabu. Wannan saƙon da yake bayarwa daban, kai kuma abin da ka ɗora shi daban. Mafhum? To irin wannan ne su Ahmad bin Hanbal suka dinga tsitsinta gun Imam Shafi, shi yasa suka bar Ibn al-Mahdi suka koma masa. Kun gane zance? Tayyib, ba wai Ibn al-Mahdi ya haddace hadisi tsakanin abinda suke cewa hadisi suna nufin bambancin isnadi. Kar ka dinga jin tsoro in an ce an haddace hadisi miliyon kaza, a isnadi ne suke bi. Kun fahimta? Isnadai ne. Wani hadisi ɗaya yana da isnadi 70. To ya haddace dukkan isnadan kuma. Bai haddace hadisi 70 ba? Da kaddara kowane isnadi ɗaya yana da hadisi ɗaya, za ka shi hadisi 70 ai. Kuma gane ba? Sai ce to ya haddace hadisi miliyon kaza. Ma'ana asanidu daban-daban. Wannan shi ne manufan su gun malaman musalar hadisi. To Abdurrahman ibn al-Mahdi ya haddace hadisai miliyoyi, wato bisa bambancin asani. Don za a zauna a majalisi ɗaya sai a karanta hadisi matanin ƙwaya ɗaya, amma asanidu 70. To kafin ya gama koro su, awa ɗaya ta ƙare, shikenan an tashi karatu. Sai a koma ce kuma da gaske ne, domin kai ba za ka iya yi ba. Wannan na zaunin sai wanda Allah ya masa baiwa kuma zai iya, malamin na faɗa shi kuma yana ɗauka. Ba kowane mutum bane Allah zai bashi wannan dama. Tayyib. Aw laysa lahu afradun, ko yana da afrad ko ba shi da, duk zai iya ce masa haka. Shine bi gadin nazari an. Wala shakka anna al-khassa an-naw'iyya mithlu rajul, kaduba babu mama, babu kokonto, al-khass an-naw'i misali rajul mawdu'un li ma'ana wahid. Asalin sa dai an sanya masa suna guda ɗaya, shine rajul, wanda yake kishiyantar na mace. Ko rajul mai kishiyanta ne na mace, ba shaja'a ba. Shaja'a wata suna ce ta ma'ana, ba ta zati ba. Allah samun gane. Tayyib. Wa huwa dhakaru alladhi yatajawazu haddu as-sighari. Kuma ba duk sanda aka ce rajul, to ana nufin abunda allazi yatabadaru fi zihni shine wani mutum babba, ba kuma mace ba, babba kuma ba yaro ba, domin yaro ba a ce masa zakar, ba a ce masa rajul. Duk rujulan da yayi sai dai a bashi suna ta ma'ana, ba sunan zati ba. Don yana da yaro sunansa sagir, ba da za a ɗauko Rajul a bashi. Sai dai in yayi jarumta sai ce wannan yaron fa namiji ne. An gama da mace ne, wannan yaron kace ai ba yarinya kace ba. Tayyib. Wa kaunu hadha al-ma'na lahu afrad fil kharij la yahummu, kasancewansa yana da wata ma'ana ba damuwa ba ne, kama kulna. Wa kadhalika al-khasul jinsi, haka shi ma na jinsi, mithlu insan. Duk sanda aka ce insan ana nufin suna ne na jinsi wanda zai ba a nufin dabba, ba a nufin aljani, ba a nufin mala'iku. Kaga wannan sunan ya fitar da shi daga wa'incan ne, ya ware insu daga jinnu wal mala'ik. Shi ba mala'iki ba ne, shi ba aljani ba ne, sunansa menene? Insu. Sunan na jinsi ne, wato jinsin mutum. Kuma wajen ai ba mutum da ya isa da wa kake ba wanda kake da shi, kuma kowa na ciki, saboda kana maganar jinsi ne. Wato in dai dan adam ne, ba mutumin da ya sai dai aljani ko mala'ika. Kaga ka ware shi ne daga cikin wancan jinsin da ba nashi ba. Tayyib. مثل الإنسان موضوع لمعنى واحد، أي حقيقة واحدة ne, ana nufin mutum ɗaya. وهي الحيوان، حيوانات الناطق، حيوان الناطق shi suke ce masa mutum. Wa kaunu hadhihi haqiqa, wannan yan mantiq ne suke da wannan istilahi, hayawanun natiq suke cewa bashar. Kaka ce an ce ma hayawan kaza shi rago ne kai, a hayawan sun ce annadiqu, domin dukkan mu hayawan din da mu da dabbobi, duk wani mai rayuwa ai hayawan ne, sai dai hada nadiqun wa hada ghairu natiq, shine bambancin mu. Wa kaunu hadhihi haqiqatu wahidatu laha anwa'un fil kharij, duk da yana da wasu ma'anonin a waje, to shi ma dai ba shine damuwar mu ba a nan ko la yahummu li'annaha ghairu manzurin ilaiha, ba shi muke kallo ba. Wa ala hada, in mun dubi wannan, fal khasun naw'i wal khasul jinsi kilahuma lahu ma'anan wahid. Kaga na jinsi da na ma'ana duk ma'ana gare shi. Fahuma min hadhihi nahiya, in mun dubi shi wannan ɓangaren, kal khas shakhsi al mawdu' li ma'ana wahidin ne, kai shi ma a nan gun kam daidai yake da mutum ɗaya wanda aka sanya masa ma'ana na shakhsi. Wa yattadihu min ta'arif al khas wa anwa'ihi, zai ƙara fitowa fili a fassaran khas da nau'in sa, anna alfaza al a'dada ka thalathati wal asharati wal ishirina wal mi'ati wa nahwi dhalika kulliha min al khas bi'tibari annaha min al khas an-naw'i. Yace nan ne abun zai fito ma fili in an ambaci lafazin adadi kaman uku, kaman 10, kaman 20, kaman 100. Yanzu in kace 100 kana nufin 20 ne? To ai abu da kake nufi ɗarin dai shi ake magana kansa ko? Sai ya ce wallazina yarmuna al-musanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80. To a 80 nan kana nufin 20 ne? A 80 nan ma'ana wahid yake ɗauka. Ayi yasa suka ce duk adadi inda ya zo a Qur'ani khas ne, domin ya keɓantu ga 20 ɗin kaɗai da aka ambata, ba zai ba da wata ma'ana ba. Yayin da wasu lafuzan a cikin Qur'anin kuma za su ba da saƙon yau da na gobe, ko saƙon jiya da na yau. Allah samun gane na magana nan. Muna ji ko muna ganewa? To, wa bi hadha sarraha ba'd al-usuli, ya ce wasu malaman usul sun ƙara fitowa da maganan fili, fa thalathatu wa nahwiha, irin su uku da makamantansu, min asma'il adadi, na daga cikin sunayen lissafi, mawdu'atun li ma'ana wahid, su ma an cimfiɗa su ne don ma'ana ƙwaya ɗaya wacce ake nufin ita ce kadai, wata ba za ta shigo ciki ba. Li'annaha mawdu'atun li nafsi hadha al'adadi, domin adadin nan kada yake nufi, in uku ne uku kadai. Shi yasa Qur'ani ya zo yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhihi al-unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa falahunna thulutha. To ba ranar da za su ɗauki sama da sulusa maka a nan go, in dai sun cika wannan sharadin da Qur'ani ya bayyana, to sulusin kadai suke da shi, ba ranar ƙaurar da su. To shine yake so ya koya mana abubuwan daga nan a waje, in mun je can sai mu dinga hukunci da kanmu. Ayoyin ana faɗa ce a wannan ayi kasi ne, ba bukatan ka sa masa wata ma'ana. Kamar da idan wani ya ce a ai babu bambanci tsakanin gadon namiji da mace, me yasa ka faɗi haka? Ce me yasa namiji ya gaji ubansa? Yace saboda babansa ne. Ce matar ita ƴan mata ita ba mahaifinta ba ne. Yana so ya bi maka da wato natural law, sai ka ce masa a'a, wannan kiyasin fasidi ne, kiyasi ne mulga, kiyasi ne mulga, kiyasin naka bai aunu ba. Me yasa bai aunu ba? Yace eh, ina da kana son gaskiya ne. Eh, to ai shi Qur'ani shi ya raba kayansa, bai baka damar shigan nan ba. Yusuf sai ce ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn.
Da kuma za ka zo mini ka ce mini sai su zama ɗaya, bayan Ƙur'anin ne ce ba ɗaya suke ba. Shikenan, wancan kiyasin da kai suna ce masa mulgha, an riga an watsi da shi, shika ba zai samu daman shiga ba. To duk wani abu da ya zo na adadi, la Qur'ani la hadisi, iyakan ma'anan da aka ɗora masa, ba hali ya canza, yayin da wasu harufa su suna canzawa. طيب، فثلاثة نحو من أسماء العدد لأنها موضوعة لنفس هذا العدد، أي مجموع الوحدات من حيث المجموع من غير نظر إلى شيء آخر. In an ce ma abu ɗaya, to jumlar bai haɗu ba ne, shi yasa ba a haɗa shi da wani ba ne, shi ya zama sai ya zama ɗaya. Ɗaya in ka haɗa shi ɗaya, shi ma ɗaya zai zama. In ka haɗa ɗaya da 10, shi ma ɗaya zai zama. To kaga kenan ka haɗa wasu abubuwa guda biyu ne, shi yasa suka ƙi ba da ma'ana guda ɗaya. Amma in ka ce biyu, to biyu ne kaɗai. In ka ce ɗaya, ɗaya ne kaɗai. Amma in ka ce ɗaya da biyu, zai tashi nawa? To wannan ilimin ɗabi'a ce, ɗabi'a ce take sa haka. Duk sanda aka haɗa ɗaya da biyu, za su zama uku ne. Ilimin ɗabi'a ne. To shi wannan ba ruwan usul fiqh da shi, baya duba wannan, baya tattauna wannan matsalar, sai dai in ya zo cikin nassi ne. Nassi kuma baya sa ka haɗa ɗaya da biyu su zama uku. Ko akwai wani yaro ne Allah ya fahimtar da shi mathematics a University of Maiduguri, sai wata rana har abu yana ɗaukar shi zuwa ga wani abu, wani wuri daban, yake cewa shi kam da Allah bai halicci mathematics ba, da bai san me zai a duniya ba. Shi ya manta أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا, wato tsaban ta mai daɗi ne, sai ya miƙe kafan sosai, sai ce da bai san ma me zai ba, saboda yana gane abun sosai. Kaga shi yana ga ba a halicce shi don ya yi ibada ba, ba don ya yi sallah ba, ba don ya yi tauhidi ba, shi ba don ya yi nafila ba, ba don ya yi azumi, shi wannan duk damuwan ku ne. Shi ana mathematics dai komai lafiya. وتركبه من أفراده من أفراد لا يقدح، وتركبه من أفراد لا يقدح في خصوصه. Yanzu haɗa ɗaya da biyu ai ba zai cutar da ɗaya, yana ɗaya ba har yanzu. Ka fahimta? Illa iyaka ƙarin gaba za a yi, amma ɗayan kam yana nan a ɗaya har yanzu, don da ba a same shi a ɗayansa ba, ba da za a haɗa shi da biyu zama uku. La yaqdahu fi khususihi wala yujibu kathratun fi, kuma ba zai sa shi ya ƙaru ba. Illa iyaka ya da wanne suka ƙaru, ba shi da kansa ya ƙaru ba. Haka ne jama'a? Ɗaya na zaune, kara shi da biyu, to da ya zama uku kam, ɗaya kam ba yana nan a ɗayansa ba ne har yanzu? Yana ɗayan shi ne, don ba yadda za shi ya ƙaru, don ya ƙaru dai ba uku za su zama ba. Biyu kuma yana a biyunsa ne. Da dukkansu kowanne in ya ƙaru, da lissafin ba uku zai bayar ba. Nawa zai bayar da? Misali, ɗaya in an faɗe shi ya ƙara ɗaya, shi ma biyu ma ya ƙara biyu, ya zama shida. Mafhum? Tayyib. Za ku je ku fara cin moriyar wannan karatun gaba ne. Sai shi wato ga abin da ake nufi da wannan nasi, wannan adadin da ya zo, ai da ba don ɗaya ba ne da zai zama kaza. Allah samu gane. Yanzu rana training da ake maka na ƙwaƙwalwa, ka samu nutsuwa, tun da wannan abu ne wanda kowa ya san shi ne wannan. Shi yasa nake gaya muku wannan darasin nan gaba zai buƙaci ko baka taɓa zuwa makaranta ba, kana buƙatar sa. Da wannan ba buƙatar wani zurfin ilimi. Ɗaya biyu, ɗaya da kara shi da biyu, sai lissafi, ɗan firamare ma zai, ɗan nazari ma zai wannan yayi ƙoƙari. To abin da ya ce gaba, li'annahu bi manzilati kathrati ajza'i zaidin ne. Misali yanzu Zaidu, raba min Zaidu, zayun ne da yawun da dalu. Ina sai ka hada ya zai zayun da, kar ku ce zayun, kuna ji malaman islamiyya ne suke bata shi, asalinsa ba zayun ba ne, ba yadda zai zama zayun a lugar arabiyya, zayun ne. Amma ana cewa zayun din ko ba fara? To kar ku ce zayun, ku ce zayun, zayun ne. In ka haɗa zayun, ka haɗa ya'un, shi zai yadda da un ɗin, ka haɗa dalun, zai zama ne sama zayun ɗin, sa masa fatha, ka samu za ko ka ɗaure ya zai, ka yi wa dalun zamma, ya tashi me? Ya tashi me? To ɗauki zayun kawai zai bada zaidu ne? Ya'un kawai zai bada zaidu ne? Dalun kawai zai bada zaidu ne? Ina sai sun haɗu suke bada zaidu. Kun ji? To haka ya ce ai kawai ba hakan ba ƙara shi zai bayi, wato haɗa su baya ƙara su, ila ma haɗa su zai baka daman faɗan abin da kake so ne. Kuma tarkibin nan duk kowane sunan mutum da aka gina shi, Uthman an gina shi ne da ainun da sa'un da mimun da nun, da alifun da nun, Uthman. Haka za kuma Muhammad da mimun ne ko mimun nawa ne? Muhammad mimun ɗaya, ha'un. Muhammad mimun biyu ne a wurin da dalun. Don duk inda tashdidi yake, duk inda ƙarfi yake, harafi biyu ne. To dole ka ɗauke dinga kai tafki, kai fakkin idghami, sai ka dinga warware shi. Kamar misali ka ce adda, to in ka zo rubuta shi za ga shi ba harafi biyu ba ne, harafi uku ne. Adda, ainun yayi fatha, ya ɗaure dalun ɗaya, dalun ɗaya kuma ya fatha. Haka ne? To ku shi Balarabe ce a'a, to ai in dai haka ne, in mun shigar da ɗaya cikin ɗaya, tunda akwai tawalil amsal, ba matsala. Da haka suka warware, ko ka warware shi ɗaya ne, ko ka bar shi ciki ka nitsar da ɗaya cikin ɗaya, ba matsala ba ne. To hakan baya ƙara adadinsa, inna ma yana tabbatar da fardinsa ne. Yuwaddihu anna ma'ana thalatha la yujadu fi kulli wahidatin min ajza'iha. In kace thalathatu, harafi na kuke da shi? Thalatha, ba thalathan ba ne, huɗu ne. Ga sa, ga lam, ga alif, ga sa, nawa ne? Huɗu ba? To yanzu kace sa na farkon nan shine uku, lam alif ne, alif ne, sa'un na ƙarshen ne, sai ka haɗa su sannan za su baka salasa ne. Ko kuma ka ce a sa na farko yana riƙe da ɗaya. Kuna gane me nake faɗa? Sa na farko yana riƙe da adadin ɗaya, sa na lamu yana riƙe da ɗaya, shi kuma sa'un na ƙarshe yana riƙe da ɗaya. Haka ne tunaninka? Tayyib. La yujadu fi kulli min wahidin min ajza'iha kama la yujadu fi ma'na zaidiyyati fi dhimni ajza'i zaidi. Kamar yadda zaidu shi ma ba a zayin akwai zaidu shi ba, a'a, haɗawan su ne suka mai da shi zaid. Walakin al-ba'd al-akhar ja'ala asma al-a'dad min al-khas. To wasu sun sanya cikin malamai sun sanya dukkan adadi inda yake khas ne, la ala asasi annaha min al-khas an-naw'i, ba don wai sun sa cikin lissafin khas na nau'i ba, walakin ala asasi annaha tadullu ala afradin kathira, kawai don suna nuna ɗaiɗaiku ne da suka ginu suka yi yawa, mahsuratu, wanda aka tattara su, bi nafsin lafzi, a cikin lafazi ƙwaya ɗaya, shine bi nafsin lafzi. Wa ma kana kadhalika, abun da ya kasance kamar haka, wa huwa min al-khas, shi kuma yana cikin khas ne. Wali hadha yu'arrifu hadha al-fariq min al-usuliyina al-khassa, shi yasa wasu daga cikin malamai suke tarifin khassu bi annahu al-lafzu al-mawdu'u li kathirin mahsuri, domin shi ya an gina shi ne don an gina shi ne da abubuwa masu yawa wanda aka tattara su guda, ka asma'il adadi, kamar sunayen adadi, aw al mawdu'i lil wahidi, ko kuma abun da aka gina shi aka kwantar da shimfiɗa shi don abu ɗaya, sawa'un kana wahidun bi'tibari shakhsin ka zaidin, aw bi'tibari naw'in ka rajulin, aw bi'tibari jinsin ka insan. Wa sawa'un akhadna bit ta'rif al awwali, idan muka ɗauki tarifi na farko, wa bi qawli ashabihi, da kuma zancen masu faɗan haka, aw akhadna bit ta'rif thani, ko mun ɗauki na biyu, bi qawli ashabihi, da zantukan masu shi, fa inna ashab al asma al adadi tu'tabaru min al khas, har yau dai sunaye kam yana cikin khas ne. To wannan duka ta'rifin khas ne jama'a. Zai ce mana hukmul khas, wai shi khas ne mai hukuncin sa? Khas mai hukuncin sa? Sai shi al khasu bayyinun fi nafsi, fala ijmala fihi wala ishkala. Shi khas a bayyane yake a ƙashin kansa, ba a yin jumla cikinsa, ba ka haɗa jumla kan abu ɗaya. Haka ne? Abu ɗaya bai zama jumla, sai dai afrad su tattaru su zama jumla, kuma bai da iskali kansa shi. Wali hadha fa huwa yadullu ala ma'anahu, kawai shi akan ma'anansa ɗaya, al-mawdu'u lahu, wanda aka ajiye mai kawai, dilalatan qat'iyatan, kuma yana gwada mana shine bidala qat'iyya, wato yankakkiyar ishara, ai bidun ihtimalin nashin, ba ranan da fa zaka dora wata ma'ana ƙarƙashin uku in banda uku akwai. Tayyib, ai an dalili wa yazbutu al-hukmu li madlulihi ala sabili qat'i la zanni, akan hanyar, wato ta hanyar qat'i la zanni, mithlu qawlihi ta'ala. Ko an fara misali sabilu qat'i la zanni. Menene sabilu qat'i jama'a? Abun da zai zo ma tabbas, mafhum? Abun da ya zama tabbas, wannan mai tabbas fa sai wanda aka yi gabansa, sai dai kyakkyawan zato ya tabbatar ma shi, ya mai da shi ma kusan tabbas. Haka ne jama'a? Domin mai samun tabbas sai shuhudul iyan, wanda suka ga. Misali yanzu za ka ɗauki maganar da muka yi yanzu nan duka, ka riƙe ta yadda aka faɗe ta, Ka je ka ba da ita yadda aka faɗe ta, sai ka ce to tabbas jiya da jiya, misali in gobe, tabbas jiya ran Laraba a masallaci a karatu haka aka faɗa. Mai jinka kyautata ma zato zai yi, domin tabbas ka sai kai ai, ko ba ku fahimta ba? Tabbas kam sai kai, amma shi ya yarda da kai ya gamsu. To wannan shine yake kan isnadi, jama'a. Kun ji isnadi? Tabbas ka ai sai wanda ya gani, sai wanda yake gun sahabbai, su ne tabbas akan maganganun Annabi. Su kam tabbas ne, domin a idon su aka yi, kamar da kai kake ganin tabbas. Yanzu wa zai kare ta haka wannan zaman? Ai ba mutumin. To su kuma tabi'ai suka musu kyakkyawan zato har suka mai da maganganun su tabbas. Amma tabbas ne su tabi'ai suna nan lokacin da aka yi? Akwai tabi'i da zai gaya matar da aka yi Badar? Amma ya samu labari wanda ya mai da shi ne tabbas, amma ba tabbas ba ne a ma'anar tabbas. To shi yasa suke cewa akwai qat'i, akwai zanni. A wannan ne suke bayyana shi, ba wani abu ba ne na rikici. Wannan abun suna nufin qat'i, tabbas, tabbas kuma sai wanda yake wuri. Mun gamsu akan wannan gaba ɗaya. Tayyib, qat'i shine abun da sai sa suka ce akwai wasu hadisai da suka zama su kan qat'iyyai ne, mafhum? Amma dilala su wato qat'iyyai ne a wajen hujja, ba a wajen wurud ba, don akwai bambanci tsakanin qat'iyyul wurudi da qat'iyyud dilala. Dilala shine kafa hujja da abu tabbas wajen samun sa. Alhamdulillah, ni na kyautatawa Imam Yahaya, ya kyautatawa Maliku, ai shi ba mai gabansa aka yi, tabbas ne shi. Amma Ubaidullah almajirin Yahaya, shi kuma ganin Malik ya ji Malik na magana me yayi? Ya ji ne gun Yahaya, Yahaya ya ji gun Malik. Yahaya yana da garanti tabbas, shi kuma Ubaidullah yana da qat'i, wato dilala zanni ne. Kyauta zato yayi gun Yahaya, ba zai taba kuma zai yi hakan. Ka kyauta mutum zato haka kuma a tafi haka, dama shine musulunci, kyauta zato. Wannan abun da yake haka yake, na kyauta zato kuma na yadda. To shi zai ka gina shi kamar da shi qat'an. Kamar maganar nan ta dan fara kuna ko? To mislu qawli ta'ala, to qat'an kenan muke magana yanzu, ba zannan ba. Qur'ani shi qat'an ne. Qur'ani qat'iyyu dilalati, qat'iyyu al-wurudi ne. Tabbas ya zo, tabbas kuma kafa hujja da shi zai biduni ihtimal. Shi kan ba wani ma ihtimal zan ɗauka. Allah ya ce a kaffaratul yamin, kafarar rantsuwa, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyami, wanda bai samu damar, kafaratuhu it'amu asharati masakina, haka ne, min awsadi ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhu aw tahriru raqaba. Can da Allah ya ce idan mutum ya rantse kan abu, sai abu ya zo kuma ya zama ba haka ba, to zai kafara. Kafara yadda take kuma ciyar da miskinai 10 ne, amma abin da za a ciyar da su ba first class na abinci za a ba su ba. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, garau garau za ka yi ba su, saboda shi awsat ma tut'imuna ahlikum. Haka kuma shinkafa da miya, awsat ma tut'imuna ahlikum. To irinsa za ka ba wa miskinai guda 10. In ka ga dama ka dafa shi a dafe, ka kira su zo su yi walima a ƙofar gidanka, ashe ka fara su ina ruwansu. Na'am, ka musu haka to ya fi kowanne kyau akan ka ba su tsaba, domin dama sai an nemi manyan wata ne ake so a ba su, ma'abota buƙata. To in hakan ba a samu ba, ko kuma ka saya musu kaya, ko kana da tsohon kaya ka san zai mai nan ma ka ɗauka ka bashi auki suwatu, don in an ce a wancan lokacin da nasu ya sauka ba kowa yake da sabon kaya ba ne da ka saya wani sabon kaya. To suna ɗaukan ma wanda aka sa a jiki a wanke shi, don manzo Allah wata rana alaihi salatu wassalam ya ga Ummul mu'minin Aisha tana da wani kaya, sai ta wanke kayan, sai ta nannaɗe shi, sai ta sa shi a ƙarƙashin filo, ta yi guga, ta yi guga, ta sa shi a ƙarƙashin filo. Da ta zo ta ɗauka za ta ba a bawa wani kyauta ko wata kyauta, sai ta ce Annabi ya Rasulullah, dan da aka ta mun karan. Sai ta je ta ɗauki almisik, turaren almisik, sai ta zo ta shafa, ta shafa. Sai ma'aiki Allah ya ce, me haka kuma, me haka Aisha? Ta ce, ai hannun Allah zai shiga, saboda haka ina son sa shi ya kanshi. Sai Annabi shi, kina da hankali ko? To kaga wannan dilala ce akan ana ba da tsohon kaya.
Wani ma an ka bashi tsohon kayan ka, ka gashi da shi ran Idi, kai kuma abun ka tsohon kaya ne, a kaga shi kenan sabo ne gushi. Saboda haka in baka samu damar ciyarwa ba, ka ɗauki kaya ko ka saya mai sabo in kana da wadata, kamar yadda Abu Hanifa yake yi. An ce Abu Hanifa in yayi kaya, to a anguwansu yana musu kaya. Duk waɗanda za su gan shi sai shegewa ne, to yana musu suma. Yana yaren yanzu mun gane, yana musu. Ya ce hakan zai sa hankalin mutane su nutsu da kai, wato baka shi kai kaɗai. To ba su damu ba, Allah Allah ma suka kai. Yayin da in baka bayarwa, Allah Allah ma in ka ba da tela saci, barayi barayi su ɗauka ko tela ya bata can gun tela. Abu ne ce to ni ban taɓa yi ba, in dai na yi sutura to na kai wa mutane, in dai na ci abinci na kan ciyar da mutane. To zaka zauna da mutane lafiya, fatawanka za ta fi karbuwa ko. To don shi mufti ne, yana sai fatawarsa ta karbu, to sai a ga abu a aikace. To muna jiran wasu. Mataki na biyu, tufatarwa ko kuma me id'amu ashar masakin ko kuma ‘yanta bawa ko baiwa. To wannan lafazin da ya zo a Qur'ani, kaga dai an yi shi daban-daban. To amma nufin kowane ɗaya daga cikin kai ya wadatar. Me yasa? Wanda ta ina zan gane haka? Ce ai lafazin Alqur'anin al-lafzul alladhi wudi'a li ma'anan ne. Wannan shine babin mu na yanzu. Duba lafazin ta ya aka shimfiɗa shi mana. Sai ya ce to fa kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tudimuna, sifa ce au ko. To kai ma in ka ji lafazin au ya zo, ai an baka zabi ne, ko kai wannan ko wancan ko kuma wancan. To ba a ce sai ka haɗa ukun duka ba, amma dai an fi so ka fara da wanda aka fara, sai an rasa shi tukunna sai ka komawa na biyu, in an rasa na biyu ka komawa na uku. Ba hali ka ɗauko shi a ka sunkuya shi, ka ɗauko da nas ƙarshen, in an rasa shi a dawo, in an rasa shi a dawo wannan. Kuma in kun duba ba, ana tafiya ne yana ƙara ƙima. Na farkon ya fi sauƙi, na ciyarwan shi ya fi sauƙi. To wanda ya kasa samun wayannan ukun, har yanzu yana da option, wato last alternative ko second ne ake ce masa, second ne ko last ne, last chance. Sai ya ce to shi kuma ka yi azumi. Kaga kenan musulunci ba buƙatar mu da haraj, ba zai ɗauko takura da wuri ya kawo mana ba, sai an rasa mafita. Sai faman lam yajid, bai allazi lam yajid salasa, wanda bai samu ukun can duka ba, alhamdulillah, wallahi addini yayi wallahi. In har ukun can ma baka samu ba, har yanzu kana da mafita, to kai azumi. Saura ka ce min ba za ka yi azumi ba kuma. Ulsa ba wanda yake da ulsa ba ya azumi Ramadan.
Malam, yanzu mafi yawa kuma an fi ɗaukan azumi, wani zaka ga yana da daman ciyarwa ba zai ciyar ba.
To wannan kuskure ne, domin me? Azumin kai azumi dan Allah, an kuwa zai amfana. Amma in ka saya mutane plate 10, gobe ma za su ce kai rantsuwa, saboda sun amfana da kai. Ka gani, a dawo wanda zai amfani mutane shi Allah ya fi so, ai shi yasa ya fara kawo shi. Wancan fa last ne aka tafi, kuma sai wahala ne a wajenka, kuma mutane ba su amfana da kai ba. Ni dai da kai azumi ban sani ba, gwanda ka saya min plate. Eh, ƙwarai kuwa, sai dai naka ko ba za su min ba, don ko na ƙarfafa na zama zai amfani. Muna magana wanda in an baka za ka amfana da shi. To shikenan, fa mallam yajid fa siyamu. To ga maudu'in mu ya zo, salasati ayyam. To ba wanda ya sai ce ma arba'ati ayyam zaka, saboda wannan lafazin khas ne. Khas kuma aikinsa kada yake, baya aikin wani. Shi ne karatu mu yanzu ya zo. طيب. لأن لفظ الثلاثة من ألفاظ الخاص، أي شيء ثلاثة هنا cikin khas yanzu karanta shi, fa yadullu ala ma'anahu qat'an, shi kawai kan ma'anan sai yake. Azumi uku uku da ai, ba hali ai biyu, ba hali ai huɗu, ba hali ai na biyu ko huɗu. To kenan nawa za a yi? Uku, saboda shi lafazin khas ne. In an ce khas, wanda ke buɗe abu wani ba zai shiga mai ba. Tayyib. In ce wannan milkiya ta ce khas, misali kaman kowa wayarsa milkiyarsa ce khasa, ba yadda za a yi shi da wani ke suke sharing na wayan nan, milkiya khas. To duk inda ka ji an ce ma abu khas ne, to wani ba shiga cikin milkiyarsa. Haka kuma a lafazin hukunci, wani ba zai shiga hukuncinsa ba. Allah sa mun gane. Shi kuma la yahtamilu ziyarata wala nuqsan. Uku Bai ɗaukan biyu, bai ɗaukan huɗu, shine la yahtamilu ziyadatan wala naqsan. In ya ɗauki biyu, ihtamala ne naqsan ne. In ya ɗauki huɗu, ihtamala ne ziyada ne. To kuma zai karɓa ba. Wa misluhu ansibatul waratha, haka kuma darajojin magada da Qur'ani ya bayyana su, ba wanda ya canja su. Ko ka canza ba za ka karɓa ba. Fil Qur'ani fa kullaha qat'iyya, dukkan su wannan qat'iyyai ne, ba canzawa, ba zanniyai ba ne. Li'annaha min al-khas. Me yasa suka zama qat'iyyai? Saboda suna cikin min al-khas. Kwanaki a gidan rediyo wani ya ce mini, ya tambaye ni, ya idan an zo raba gado ana kasawa masu rabawan? Na ce zakka kenan, amilina alaiha kai kake nufi kai? Sai ce a'a. Har ya sallama, ya yi sallama, ya taima, ya sake kuma koma, sai ce wai ni in sake dubawa ai kamun na kwana yi magana. Ce a'a, abunda Alqur'ani yayi magana kansa shine wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu. Ku dan san musu, ko kuma ku ce ku je da Allah, kun ga abun yadda ya kasance, masu rabon ma abun ga yadda yake, Allah ba da haƙuri, to Allah gafartawa ne. Ina kullu qawlan ma'rufa. Ina ne Allah ya ce shi sudusi yake da shi wanda zai raba, ko kuma ko rubu'i ko sumuni? Yace wai shi ma sai aka sa masa ai alƙali ana musu. Ce wa ya ce a ba alƙalan? Ka fito ka gaya mana waye ya ce a ba alƙali don ya raba gado. Bai da albashi ne? Me ya je shi akan teburin dama? Ko malamin da aka zo zauren za ka same shi don ya raba gado sai a ce a sa masa kaso, to sudusi ko sudusi za a sa mai? A'a, idan malami yana cikin ukun nan da Allah ya ambata, a dan san mai. To ya shi wani malamin shi zai zauna ma haka kawai, shi haka Allah yake so Allah ya sa cikin shi ulul qurbani, ya tama ne shi, masaki ne shi. In yayi da shi ɗaya na wayannan ne, bismillah, Allah ƙara. Ha, ko Allah sawaga, to Allah sawaga. Ai in dai kaga ka to ya ma mutum zai yarda da wannan ma? A baka ne 50 ne ko ne 100, waye ce ma a baka? Ba wanda ya ce don ka raba mutum gado wai yayi aiki wai. A wannan sata yayi. Ha, dan Allah, 200,000 a cikin gadon an cire shi, ba kaso mai nauyi ba ne? A gaskiya magana, ko wai da suke gadon miliyoyi da yawa, wala 200,000 kuɗi da gudu. Kaga kenan an cire ma 600,000 kenan yanzu. Koya daidai miliyan 6. To an cuce shi, ya yi zalunci wancan mutumin nan. Ku je ku gaya mai. Zakka ne, amilun alaiha suna da shi, amma har gadon jama'a saboda tsaban kuɗi. Qadiyani, qadin fi nari wa qadin fil janna. To yana cikin shari'a no. To Allah sa ga mu. 10 ne ko 25 ne? Allah ya sawwaka. Ko nawa suka karɓa, ko nawa suka karɓa, la yadibanna bihim nafsu. Kada su ji daɗi, sun karɓi rabonsu ne na jahannama kawai. Eh dai in sun mayar. Gaskiya magana, wato ana ma yi fa kenan ko? To Allah gafarta mana abin da ya wuce. Faghfir lana ma madha ya wasi al-karam. Muje. Wa mithlu aidan qawluhu alayhi salatu wassalam fi kulli 40 shatan shata, shatan shatun. A tumaki kowane 40 a ɗauki ƙwaya ɗaya. To saboda haka ba ranar ɗaukan biyu, ba ranar ɗaukan rabi. Kun ji? Fa taqdiru nisabi zakati bi 40 shatan taqdirun ne la yahtamilu ziyada. Wannan iyakan cewa da aka yi nan ba ya bukatan a ƙara shi, ba ranar da kuma za a yadda a rage. Li'annahu min alfazil khasi. In an tambaye ka ce me yasa, ka ce saboda khas ne. Khas kuma ba karɓa ma'anar wani, ma'anar da yake kansa kada yake karɓa. Wa hadha huwa hukmul khas, shine hukuncin khas. Da an tambaye menene hukmul khas ko? Bashi hukmul khas ana bashi ma'anar da ya zo kansa ne. Tayyib, fala yajuzu an yuqala inna nisaba zakati mashiyati 39. Ka gani, ba da za a rage. A ce yanzu to shikenan wani ya zo karɓan zakka ce naka ba su kai 40 ba su, ah, ai su 30 Tara ne kawai kawo, to ya cuce ka. Saboda sai sun kai 40 sana ɗauki ƙwaya ɗaya. Ba hali su ba su kai 40 ba a ɗauka, ba hali su in sun wuce dai za a karɓa. In sun wuce 41 ne, to za a karɓi ɗaya. In 42 ne, ɗayan za a karɓa har yanzu. Akwai lissafin da aka je sai a ƙara su. Allah sa mun gane. Sai ya ce, li'anna min alfaz fala yajuzu. To mun wuce nan. Inna nisaba zakati almashiyati 99 aw 50 mathalan. Ba hali akwai da shi 50, ba hali a mai da shi 39. Kama anna takdira zakati 40 bishati, haka kuma iyakancewa da aka shine takdira nan, awun da aka iyakance shi da 40 a ba da ƙwaya da huwa al-akhar, shi ma irin sa ne, la yahtamilu ziyadata wala nuqsan, baya ɗaukar ma'anar ragi ko ƙari, li'annahu min al-khas aidan, shi ma na cikin khas har yanzu. Wa hadha huwa hukmul khas. In an tambaye ka menene hukmul khas, ka ce kawai shi yana kan ma'anansa. Lakin idza qama dalilu ala ta'wil al-khas, amma akwai ran da zai zo dalili ya zo ya tsaya akan wato a fassara shi ai tawili, in shine iradatu ghairi ma'anar mawdu'i sosai fa, in an canza shi daga ma'anar da aka ajiye shi tukunna. Amma in yana kan ma'anarsa da aka ajiye shi kan ba zai canzu ba. Ai au iradatu ma'anan akhara minhu, ko kuma a neme shi da wata ma'ana ta daban. Fa innal khassa yahmilu fi hadhihi alhalati ala maqtadahu ad-dalil. To a nan kan khas din zai kaura ya koma abunda dalili ya hukunta shi, maqtadahu ad-dalil. Wa mithaluhu ma dhahaba ilayhi al-hanafiyatu. To na daga cikin misalin khas ne amma an canza mai ma'ana. To ma Hanafiya sun tafi kan hamli shatil waridati fil hadisi sharifi, suka ce to ashatu da ya zo a hadisi allazi zakarnahu, can hadisin da muka ambata shi, ala shatil haqiqati ne, yana kan shat na haqiqa, aw ala qimatiha, kun gani, ko kan kiman kuɗin sa. Suka ce to zai tafi kan kiman kuɗi. Kaga kenan yanzu kimar kuɗi shat ne amma ba na haƙiƙa ba. Yanzu misali ragon 200,000, sai kawo 200,000 ragon kuɗin nan bai tsaya kuɗin rago ba, bai tsaya rago ba, amma ai ba amanansa na rago bai tsaya, amanan kuɗin rago ya tsaya. Kun ji ko? To suka ce kenan idan kana da tumaki 40 aka ce ana bukatan a ɗauki ɗaya, ko kuɗin ka ba da yayi. Kun fahimta ko? Ta fito da bararsa ko ba ta fito ba? Eh, ba wai sai na ɗaure ta a igiya na bayar ba, a mata kuɗi. Kun ji? Sai in ɗauki 100,000, an ce 200,000, duk dilalai sun haɗu kan 200,000 ne ko? To shikenan ga 200,000. Amma ba shi zai ɗauka ya kai kasuwa ya je ya sayar da kuɗin, kun ji ko? Ya je ya sai da ita, sai ya sa kuɗin aljihu yana ba mutane 2,000. Ba wanda ya sa shi wannan kuma. In ya sayar ya ɗauko duk kuɗin ya danƙa wa masu zakka. Kar ya sa aljihu, shi ma ya ɗan sai magi a ciki ya rage zafi. Ba ana yi ba jama'a. A ciki ba zai kuɗin motan zuwa kasuwan, da biredin da zai kawo yara, da kuɗin motan dawowa, da kuɗin mashin na shiga anguwa, zai asara ne? Ai ba zai asara ba. Saboda haka sai kuɗin motan na zuwa, kuɗin motan na dawowa, dan zaraba zaraba na yara duka a ciki. Kaga ya fita a sama shi. To ya cuci kansa. In zai kai kasuwar, cikin kuɗinsa na daban zai biya kuɗin mota, kuɗin abinci sa ngurore daban, kuɗin motar dawowa daban, kuɗin dabbar da aka yi ta daban, kuɗin biredinsa daban. Sai ya dawo da kuɗin 200,000 ya danƙa ma amini na alaiha. Ga 200,000 ga shi. To shi me kai shi da wannan wahalan gaba da ba kuɗin nasu? Ka ce a'a, idan aka yi ya ce kuɗin zai ba da ma zai. Wannan shine abin da Hanafiya suka ce, ai an canza ma khas ma'ana na haƙiƙa, an ba shi ma'ana majazi wanda zai tsaya matsayinsa. Ya bayar ko bai bayar ba? Tayyib. Shi kenan ɗaukar kuɗi ya bayar, magana ya ƙare. Zai bari mana, ai ya fitar da ita, ya fitar da ita a ma'anarta ko? Yawwa. A ya in shi ne ka ai har yanzu ba fita, bai fita ita ba kenan. Aka ce dillalai su zo su samu wanda sun tabbatar haka ne kawai, kuma a fitar da kuɗin mota a ciki. Yawwa. To wa daliluhum ala zalika mulahazatu maqsad at-tashri'i. Suka ce a'a, shari'a kan abin da take buƙata meye ne? Ba maqasid ba ne. Yasa in Hanafiya suke sawwaka wajen maqasid. Ya maqsad, misali yanzu zan yi zakatul fitr, ina da yara 10, masara zan cire, kowane mudu da masara nawa ne? Mudun masara nawa ne yanzu? Na 1,000? To misali 1,000, ina da yara 10, dubu nawa zan bayar? 10,000. Kawai ya shida 10,000 a jihuna na ba mutum, wa zai tambaye ni na masara?
Makasid ne ai. Ai manufar abin da yasa aka sanya wannan zakatul fitrin don sa wani farin ciki, 10,000 za su sa ko ba za su sa ba, shine kadai tambaya. A'a, ya fi ma baka haɗa shi da aiki ba. Ɗauki 10,000 a ciki zai je sai shinkafa, ya sai magi, ya sai mai, ina ruwansa, ya sa yaransa gilasai da agogo na roba, bai fi ba? To ya zai da abun nan tsaban masara, ina zai je da ita ranar sallah kuma ko gobe wanda wani gobe sallah ne aka ta bypass na ka gani ba a shirya sadaka zulfat ko shinkafa ke ba da ko a ba da shinkafa kenan, amma dai shi min amsa ne masu muna alaikum ne. Eh, wa saboda kar a bashi masara, a bashi mana, ya zaka ce da daddare ne ake tuka, ko da rana an tuka wani abu, ai da daddare ita za a yi. To har yanzu ita masara ka tana nan min amsa ne masu muna alaikum. Shi wannan nema mutane fitina yake, wato an ba da shinkafa kenan, ya zama 2,000 kenan. To da kai za a fara. To menene gaba jama'a? Dalika abin da yasa Hanafiya suka faɗi wannan, anna shari'a al-hakima, shari'a hikima ce gare ta, inna ma arada bi tashri'i az-zakata. Wai me yasa shari'a ta sa zakan nan ne? Wai kawai shine zaka duba, in kana gane ne matsala ta sauƙi. Suka ce wa bi hadha an-nassi naf'ul fuqara ne wa saddu hajatin. Kawai annabi bai sanya zakatul fitri don wani abu ba in banda amfanar da amfani waɗanda suke talakawa, sannan kuma a toshe musu bukatu. 10,000 za su toshe ko ba za su toshe ba? In kun ce eh, to bar 10,000 ku ka amsa wa kanku. 10,000 za ta toshe? Shi kenan, magana ya ƙare. Wa hadal ma'ana ya tahaqqaqu bi ikhraji shatin ainan. Shi da ba da zakkan, ba da kuɗi, kuɗin dabba da dabbar daidai ne, saboda ai dabbar ma in an ba da ita ba sassare ta za a yi ba, kai ta kasuwa za a sai a raba kuɗi. To ga kuɗin, sai me kuma? Kama ya taɓa ikhraju qimatiha. Kun san da ba abin da ya kasa ake kankamewa sai abu kazan nan. To wannan ilimin ne ba a ɗauka gaskiyar magana. Da kwanaki wani mutum a layyan nan, ka san akwai al'adar da ake yi da wasu har yanzu suna yi, in an yi layya sai a ɗauki ragon a cire kayan ciki kawai, sauran sai a rataye shi sai gobe. Na ce masa idan aka yi wannan to akwai takura waɗanda aka yi layyan nan don su, akwai takura. Me yasa an yi sallah amma in banda kayan ciki babu da ya samu? Waye ya ce dole cikin a gidan nan don an yi sallah yau wani ba zai rasu yau din ba? Wanda ya rasu yau ba ku cuce shi ba? Alkan da Allah, wanda ya kama hanyar sai ya tafi bai ci naman nan ba ku cuce shi ba? Maslahar damar layya ko a ci ne a sadaka. Ka aje sai gobe, wani ya mutu ba kafin nan, wani ya yi rashin lafiya ba zai iya cin nama ba kafin nan, wani ya yi tafiya kafin nan, duk baka harari wa'annan ba. Kana nufin al'ada. Ita al'adan da wani hujja ne ake rataye ragon nan sai gobe? Da wani hujja? Ba maslaha ce ta rashin ranar sallah, ba a son abin nan, ana son tsafta. Haka ne, ba wani abu da yasa aka zauna tsafta, ranar tsafta ne, ba a so a shiga cikin hidima na, amma kashe gari kaifin sallah ya ragu, sai a zo a shagaltu da sassare kafin nan fara tsani tsani. Kuma yanzu an gane ma sashewa ake yi. To gobe ku ƙara tu da su ne nasu aqdiyatun bi qadri ma da su min al a sashe ne, duk wanda ya rataye a sashe mai. Ku sassare ku ba mutane rabon su yau ɗin nan, kowa ya gani ya ci ya ji daɗi, magana ƙare, gobe babu ya haƙura, shikenan. Don ba nasi ba ne, kawai al'ada ce. Tayyib, sai dai Allahumma abu ɗaya, an yi su da yawa, haka ne, an sassare wasu, an yi tayi yau shaf shaf, wannan ko suna rataye ana jiran gobe, wannan kam hani an mariya. To kuma ban jin haka ake yi. Allah sauwaka, mai fama ake. To mun kwana nan mana jama'a. Mu haisu anna hukmal khasi huwa ma bayyanahu. Wala karatu zai daɗi sosai jama'a. Wannan karatu shi nake marmari, nake zumudi, ko ake cewa nake zumudi, nake zumudi na mina ya za ce mata su ba fulata ne ba.
Amma zaman arewa ne kawai ta sa. Zumudi ne ko? Hausa sun samun hannu? To shikenan, ina marmari a zuwa shiga wannan karatu, don shine usul fiqi. Duk abin da muke da sharan fage ne, yanzu ne muka shiga usul fiqi. To Allah kada mana hau. Abin da muka wala daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hada mu lada, kuskure a ciki Allah ka mana gafara. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.